Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan gida kuma a wannan rana ta 19 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan 4, miladiya 2000 da shekaru 22. Muna roƙon Allah wannan haɗuwa Allah ya sanya mata albarka. Kuma gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi bisa wannan ziyara da kuka kawo a mazauninku na jiha gaba ɗaya, domin tun daga mataimakin shugaba ga kuma sauran ɓangarori na jiha da kuma ya auditor na jiha, sannan kuma ga ɓangaren local government gaskiya da kuma can ma Kanam gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya jagorance ku, Allah ya ƙara muku basira. To alhamdulillah, aikin media aiki ne wanda Allah ya kawo shi a wannan zamani, wanda dama can shekaru sama da 70 mu a nan Najeriya, tunda muna da ƙarancin ci gaba, to rediyo ta shiga ko'ina. Idan aka saki magana a rediyo, to shikenan sai ta cinye duniya gaba ɗaya. To yanzu da Allah ya kawo mu wannan zamani kuma bayan rediyon na yi, to kuma ga waɗannan ɓangarori na intanet da suke tafiya, su kuma su ma kaman dai rediyon ko fiye da rediyon ma, tunda su za a ji, za a gani, za kuma a iya ma yin comment. To gaskiya wannan aiki naku wato jihadi ne. In ba ku fi maluman da suke yin aikin ba, to za ku yi daidai, don ba za su wuce ku ba. Su faɗa ne nasu, ku kuma yaɗawa ne naku. Idan kuka harba, to shikenan abin ya ci duniya gaba ɗaya. Saboda haka wannan aiki naku gaskiya yana da matuƙar muhimmanci. Kun kama aiki na jihadi, kun kama aiki mai wahala, kun kama aikin da zai iya yi muku sanadiyan samun rahama ninkin ba ninkin. Kun kama hanyar sadakatun jariya wanda Allah ne kaɗai ya san iya inda ladan ku zai tsaya. Ina kiran ku da Allah kar ku yi sakaci, komai wahala, tunda abu ne mai wahala. Abu ne wanda in ka gaya wani abin da ake kashewa, to sai ya rantse da Allah ƙarya kake yi, ƙarya kake yi kawai. A take zai ce kawai kana cin kuɗi, alhali kai komai baka ci. Illa iyaka kana ba da rayuwarka, kana ba da lokacinka, kana ba da damarka. Saboda haka wannan aiki naku yana da wahala. Muna fatan Allah ya tallafa muku, Allah ya shiga cikin lamarinku, Allah kuma ya ba ku ikon yaɗa abin da ya dace. To sannan kuma wannan aiki ne da yake buƙatar amana. Lokacin da malami ya tsaya yake jawabi ko makaranci ya tsaya yake karanta Ƙur'ani, ana iya samun suɓutar baki, musamman ma ga malamin, ya faɗi abin da ba ma bai ma dace ba ma kwata-kwata, shi bai ma sani ba. To ku ne fa amana take hannunku. Za ku samu daidai wajen sai ku gyara shi, sai a tsinke shi, ba za ma a gane ba, ba ma yadda za a gane. Ina tuna marigayi Shehu Hassan Katsina yana ba da labarin mahimmancin rediyo Kaduna lokacin da suka yi wani biki. Yake cewa duk haukarsu ta sojoji sun zo sun ta faɗa, sun ta faɗa a zamanin da ake yaƙin Biyafara, sai su gidan rediyo su zauna su tace su gyara. In an sa jawabin sai ya ji kamar ma ba shi yayi ba, saboda an gyara hargagi da wani rudani da wani wane ne da ashar da waye duk an yanke, mutane sai su ji waje mai kyau ɗin. To ikon Allah, mutum na magana zai iya subuto wani abu, zai iya subucewa. Faltatul lisan za ta iya samun mai karatu. To ku da kun zauna nan kaza a cire, nan kaza a gyara, nan kaza a gyara. To sannan kuma a gefe guda aka samu marasa amana kuma abin da ya kamata mutane su jin ma kuma sai a yanke a sa wanda kuma bai kamata a ji ba. Saboda haka ina muku fatan ku zama masu riƙon amana, tunda ku addini ne ya gina ku, ba duniyanci ne ya gina ku ba, kuma kuna yi ne don addinin ya yaɗu. To muna fata Allah ya riƙe muku amanar ku, Allah kuma ya riƙe muku gidajenku. Sannan a gefe guda kowa ya sa ikhlasi, ikhlas. Wannan aikin ya isa ya sa mutum a aljanna, amma sai da ikhlasi. Duk wani abin da zai zo to ka ɗauka ribar ƙafa ne. Duk Wani tuntuɓe da zai zo, wani ya zo ya ma kyauta, ko wani ya zo ya maka alheri, ko wani ya zo ya ce turo mun account number zan maka kyauta ko zan yi muku kyauta, to nakan ka riƙe. Wanda ya zama naku kuma ka kawo a aiki da shi, ba zai hana nakan ya zo ba. In ta ɗauro shugaba ma sai ya ce kai ka riƙe wannan, ka wannan bai kai wani abu da shi ba. Kaga ciki lafiya, baka lafiya, baka da fargaba. Eh, inda mai gida zai ce wani mutum ya bugo mun waya da kaza, ba za ka ji ɗar ba, dan ka san ka gabatar masa, ka yi bayani, baka da wani ɗar. Amma inda ka ɓoye, me ya faɗa? In ce dai ba wani bayani. Kaga rashin gaskiya ya zo. Saboda haka ina roƙa muku Allah, Allah ya jagorance ku. Abu na ƙarshe da zan faɗa, ku yi haƙuri da shugabanni har su fahimce ku. Kuma ayyukan nan na addini ana yin su ne iya rai da mutuwa. In kun ga kun gabatar musu da wani abu su ba su fahimta ba, to ku yi ƙoƙari har a hankali a hankali su fahimta, musamman wajen siyan kayan aiki ko wajen sa kuɗi a waya ko wajen siyan wata waya da ta taso mai ɗan karen tsada. Jiya ake nuna mun an yi launching ɗin wata waya wajen 90,000, ga ta nan ba, 95. To irin mu da ba su san kan abu ba, a ga 90 buhu nawa na masara, buhu masara kwana nawa za ka yi ka cinye shi? Eh, yanzu inda za ta je ɗin 90,000 ɗin ba za ta je ba. Abin da za ta harba ɗin 300,000 ma ba zai je wajen ba. To saboda haka Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. ‘Ya'yanku da matanku Allah ya musu albarka. Inda kuka taso a mazauninku na matasa samari, Allah ya sa ku dire haka.
Amin.
Allah ya sa ku dire haka. Malamin mu yana cewa yabanya Allah ya fushe ki fari. To mu ma muna mun albakin sa. Allah ya fushe mu fari, mu ne yabanya insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya sa ku koma gida lafiya. Na gode, na gode. Ladan da Allah yake ba masu ziyara Allah ya ba ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, muna nuna farin cikinmu da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ku, ku kawo malam wannan ziyara ta musamman. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi. Wa'annan kalmomi masu tsada na alkhairi da malam ya bamu, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu je mu sa su a cikin aikinmu na yau da kullum. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Kasancewan yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi juriya, yanzu tun safe muna yawace yawace kuma ya zo kenan. Allah ya kawo ku kuma ya karɓi wannan ziyara. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ƙara malam albarka, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Yadda ya muku addu'o'in alkhairi, ya mana addu'o'in alkhairi, Allah ya ba mu tirewa akan wannan aikin. Allah ya ba mu haƙuri da shugabanninmu. In an je kuma a isar wa shugabanni mun karɓi wannan ziyara da sunan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta a mizani.
Amin.
Allah ya sa ta zama sila ce da za mu samu gafara da ake nema ga Ubangiji. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara jiran mana da wannan zumunci har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya.